الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai taken Daga Hasken Annabta. Shirin da muke gayyato malamai da fuskoki mabambanta muna tattauna abin da ya shafi tarihin annabawa da ainihin da'awarsu da abubuwan da suka keɓanta da shi don mu yi koyi da su. Idan masu kallonmu da sauraron ba su manta ba, baƙonmu a wannan shiri shine Malam Yakubu Isa, wanda a shirinmu da ya gabata mun fara tattaunawa da shi game da abin da ya shafi waɗansu abubuwa waɗanda annabawan Allah da manzanni suka keɓanta da shi, da wasu alamomi wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake bambanta su da wasu waɗanda ba su ba, a inda baƙon namu ya fara ainihin yi mana shimfiɗa akan annabawa sun keɓanta da wahayi da ainihin isma, wato su annabawan Allah ba sa saba ma Allah, sa'an nan ba sa bacci, ko kaga idan su a rufe, idan su ke bacci, zuciyarsu ba ta yin bacci, sa'an nan Allah yana ba su zaɓi yayin da suka zo mutuwa. To gabanin mu ci gaba da wannan shiri a yau, zan ƙara yin lale marhabin da bakon namu Malam Yakubu Isa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yakubu, zan so ka ci gaba da ɗaura mana akan inda ka tsaya game da abin da ya shafi wato abubuwan da annabawan Allah suka keɓanta da shi da wasu alamomi wanda akan iya gane bambancin su da wasu waɗanda ba su ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda muka faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da annabawa suka keɓanta da shi zamanmu da muka yi kafin wannan zama, na cewa sun keɓanta da wahayi, sannan kuma Allah ya kare su daga aikata laifi, sannan kuma idan sun zo rasuwa Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba su zaɓi irin akan a ɗauki ransu ne ko a bar su. Yana ɗaya daga suna cikin abubuwan da muka ambata a wancan zaman da muka yi. Abubuwan da za mu ɗora a kayi, sannan yayin da suka rasu mun faɗi cewa a wancan karon ana binne su ne a inda suka rasu.
Na'am.
To banda wannan kuma bayan idan sun rasu to ba a musu tambayan kabari.
Na'am.
Ba wani tambayan kabari da za a musu. Malamai sun kafa dalili da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a hadisi yake cewa dukkan wani mutumin da ya mutu a jihadi hanyar ɗaukaka kalmar Allah, bi ma'ana jihadi na gaskiya wanda musulunci Allah da manzonsa suka yadda da shi tare da sharuɗansa, mutum ya mutu ta wannan hanyar jihadin da niyyar ɗaukaka kalmar Allah, to idan ya rasu Allah bai yi masa tambaya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan kuma su waɗanda suka mutu a filin jihadi ba su kai annabawa daraja ba. Saboda haka to idan ba za a musu tambayan kabari ba, to shi ya fi so min babi aula a ce ba a yi wa annabawa ma.
Gaskiya ne.
Saboda haka dukkan wani annabi ko manzo idan Allah ya ɗauki rayuwansa to ba a masa tambayan kabari. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka keɓanta da shi.
Na'am. Wato idan na fahimce ka, cikin abubuwan da annabawa suka keɓanta da shi, akwai abin da sun keɓanta da shi wasu ko wani ba zai taɓa samun shi ba, kamar wahayi.
Haka ne.
Amma akwai wasu abubuwa da sun keɓanta da shi, amma kuma wasu waɗanda ba su kai su daraja ba za su iya samu, kamar tambayar kabari.
Za su iya kabari. Tunda ka gaban da su wanda suka mutu a filin jihadi ma su ma ba a musu tambayan kabari.
Na'am. Na'am.
Wannan haka ne. Lallai daga cikin abin da muka lissafa akwai abubuwan da sun keɓanta ne wa su kaɗai, kamar wahayi da kariya daga aikata laifi, da kuma ana binne su inda suka mutu da ba su zaɓi.
Zaɓi.
Wannan duk abu ne wanda ya keɓance su kaɗai.
Na'am.
Amma akwai wasu abubuwa kuma da wanda sun keɓantu da wannan abun, amma wasu ma daga cikin mutane ba gaba ɗaya ba sukan haɗu da su a cikin wannan abun.
Na'am.
Daga ciki akwai wannan abun da muka faɗa.
To bayan waɗanda suka mutu a gurin jihadi ɗaukar ma Allah, shin akwai wanda ya mutu a wata rana ta musamman kamar irin ranar Juma'a ko daren Juma'a ko wani abu makamancin haka?
Lallai hadisai sun nuna cewa duk mutumin da ya mutu a ruwa ko wuta ko gini ya faɗi a kansa ko ciwon ciki ya kashe shi ko ya rasu ranar Juma'a da daddare, bi ma'ana ran Alhamis daren Juma'a ko kuma ran Juma'an da ranar ta har zuwa dare, to su ma duk ana lissafa su a cikin waɗanda suka yi shahada. Amma bambancin su da waɗanda suka mutu a filin yaƙi shine su sun yi shahada ne, amma za a ba su ladan shahada ne a ranar tashin alƙiyama. Amma a duniya hukuncin da ake wa mai shahada wanda ya mutu a filin yaƙi daban ne da hukuncin da ake wa wani wanda ba a filin yaƙi ya mutu ba.
Mm.
Misali, wanda ya mutu a filin yaƙi ba za a masa wanka ba, ba za a sallace shi ba, za a binne shi.
Mm.
Duk da cewa wasu akan iya sallatan su, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ruwayoyi sun nuna cewa ya sallaci waɗanda suka mutu a filin yaƙin Uhudu, amma dai ba a musu likafani, ba a musu wanka, akan binne su ne kawai.
Na'am.
To amma wanda ya mutu ran Juma'a ko ciwon ciki ya kashe shi ko gini ya faɗi a kansa ko ya mutu a ruwa ko wuta ta cinye shi da makamantansu, wanda manzo Allah ya irgo ya ce waɗannan duk, ko wanda ta rasu wurin aifuwa, waɗannan duk sun yi shahada. To ana musu wanka, ana kan sallace su, akan musu komi a duniya kaman wanda ya mutu ba irin wannan mutuwan ba. To amma dai ranar tashin alkiyama ne cewa da aka yi sun yi shahada, to Allah zai ba su ladan wanda ya yi shahada.
Na'am. Na'am. Na'am.
To banda wannan kuma har ila yau annabawa rayayyu ne a cikin kabarinsu, amma rayuwa irin wanda Allah ne kawai san irin wannan rayuwa, rayuwa ta barzaku wanda babu wani wanda ya san irin wannan rayuwar sai Allah.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Isra'i da Miraji yake cewa ya wuce Annabi Musa yana sallah, sannan kuma ya je ya gagga ya yi sallah da ainihin annabawa a ainihin masallacin Qudus, sannan kuma ya faɗi annabawan da ya haɗu da annabawa a sammai, sama ta ɗaya ya haɗu da annabi kaza, misali kamar annabi Adam, sama ta biyu ya haɗu da annabi kaza, sama ta uku har zuwa sama ta bakwai, inda a can ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka sun keɓanta da wannan wani rayuwa ne wanda ba wanda ya san irin wannan rayuwan sai Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Na'am.
Sannan banda wannan har ila yau Allah Maɗaukakin Sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi wa ƙasa wahayi da kada ta ci jikin annabawa. Saboda haka annabawa idan sun rasu, inda ko bayan shekara nawa ne, to idan aka zo aka tone su a kabarinsu za a same su a yadda suke, ba abun da ya same su.
Na'am. Na'am. Mm.
Amma banda su a shari'a, a iya abun da Allah ya sanar da mu, babu wani wanda aya ko hadisi suka tabbatar da cewa ƙasa ba za ta ainihin ci jikinsa ba. Bi ma'ana dukkan wani wanda ba annabi ba, ta iya yiwa ƙasa ta ci jikinsa bayan mutuwansa, ta iya yiwa kuma mai yiwa in Allah ya ga dama ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa, a zo wani lokaci ko za a yi hanya ko an tone kabari ko wani abu, sai a ga wani ga jikinsa nan, kamar yadda ya faru da wasu daga cikin waɗanda suka mutu a filin yaƙin Uhudu.
Mm. Mm. Ya bar shi. Mm.
Bayan wasu shekaru da aka yi ruwan sama da ya tone wurin, sai aka ainihin gagga waɗanda sahabban da aka binne su, har aka caccanja musu wuri aka binne su.
To algabata malam, kamar irin wannan yakan faru lokaci bayan lokaci, sai ka ga kamar a ƙasar Hausa da idan aka yi mutuwa, kamar mai gidan ya mutu, to akan birne shi ne a cikin gidan. To duk da yanzu wannan ya ɗan karanta, amma da akan sama irin manya-manyan gidajen Hausawa, za ka ga akwai ƙabarruka a cikin wannan gidan. To idan ya zama irin yanzu dalili ya sa an yi hanya kamar yadda ka ambata, ko ruwan sama ko makamancin wannan, sai wani kabari ya buɗe, sai muka ga wani bawan Allah wanda ya mutu shekara 20, 30, 50, 100, ko ma ba a ma san iyakar rayuwar shi ba, amma sai aka tadda gagawar shi lafiya lau, bai ba abin da ya kila sai dai likkafanin ne da tuko makamancin wannan.
Gashi nan ba abun
Wannan yana nuna darajar wannan mutumin, ko za a iya mai da kabarin gurin wani guri ne mai daraja, domin tun daga annabawa ma in sun mutu an ce ƙasa ba ta cin su, to kila shi ma alama ce ta wani mutumin kirki ne, kila kabarin ya zama wani guri na an san addu'a ko makamancin haka.
Alhamdulillahi, addinin musulunci komi addinin musulunci ya karantar da shi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da zai iya kai ku aljanna ko min kankantansa sai da na nuna muku shi domin ku aikata shi. Haka babu wani abu da zai iya kai ku wuta ko min kankantansa sai da na nuna muku shi domin ku guje shi.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a hadisi yake cewa haramun ne a riƙi a ainihin kaburbura wurin bauta, ko inda za ana zuwa a kai ziyara ko a je a yi tabarruki ko wani abu.
Mm.
Har shi da kansa yake roƙon Allah cewa ya Allah, kada ka sa a riƙi kabari na abun bauta bayan mutuwa na. To kaga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi haka, kuma shine fiyayyen halitta akan dukkan halittu na duniya, to shi yafi soyuwa ga waninsa, kuma ba za a riƙi kabarinsa ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka bai halatta ba, haramun ne a riƙi kabarin wani, domin ba zai iya amfanar da wani ba, kuma bai zai iya cutar da wani ba, kansa ma bai iya amfanarwa ba, ballantana amfanar da wani. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Idan kuka kira su ko kuka yi addu'a kuka roƙe su, to ba za su ji kiran ku da kuka musu ba.
Na'am.
Kai ko da za su ji ma, Allah ya ce da ba za su amsa muku abin da kuka roƙe su ba. Kuma wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
Mm.
Kuma ranar tashi alƙiyama su ma sai sun butulce da sai sun ainihin ki abin da kuka aikata na sabo na haɗa Allah da wani.
Na'am.
Saboda haka bai halatta ba. Shi yasa ko da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a da duk da gashi a cikin ɗakin Nana Aisha yake, sannan kuma an faɗaɗa masallaci ya zama na ya shiga cikin masallaci, to amma an zagaye kabarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an zagaye shi, aka sake zagaye shi da wata katanga, sai aka ainihin katange tsakanin ta, bi ma'ana ko da manya sun zo ko mai shara ko wani abu, idan misali ya shiga ciki, ko mai kaɗe ƙura ko wani abu, in ya shiga ciki to ta inda ya shiga ta nan zai dawo, don an riga da an toshe, ba za a iya zaga shi ba, ballantana a yi ɗawafi, domin ba inda ake ɗawafi a duniya sai dai Ka'aba.
Mm. Ba zai kai ga sai na'am.
Sannan kuma bai halatta ka je ka ce za ka yi tabarruki ga a wurin kabarin wani ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi yake cewa bai halatta mutum ya kulla kayansa yayi bankwana akan zai je ya ziyarci wani wuri ba.
Na'am.
Wuri ya halatta ka kaiwa abokinka, dan uwanka, danginka wanda kuka saba da shi, wanda akwai mutunci a tsakaninku, ka kai masa ziyara.
Mm.
Amma wuri haka kawai ka tashi ka kaiwa da sunan ibada ko neman lada, ka kaiwa wani wuri ziyara, to a musulunce haramun ne, bai halatta ba.
Da sunan ibada.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wurare guda uku kawai ya togace su, shine ainihin masallacin ɗakin Ka'aba mai alfarma, sannan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai masallacin Qudus. Waɗannan wuraren su kaɗai ne suka halatta a kai musu ziyara.
Na'am.
Saboda haka ko da an ga wani an tono kabari sai aka ga wani, to kawai ana masa fatan alheri, sai a mai da ƙasa kawai, ba tare da kuma har ma wani ya san cewa akwai wani abu a nan ko wani abu ba, don bai amfanar da kowa da komi ba.
Na'am. Allah saka alkhairi. So waɗannan abubuwan sun ke abubuwan da annabawa suka keɓanta da shi ko kuma alama su sun takaitu ko akwai wasu bayan waɗanda ka ambata?
Yau daga ciki kuma annabawa daga cikin abin da suka keɓanta ko Allah ya keɓance su da shi shine maza kawai yake turowa.
Babu annabi mace.
Babu annabiya mace.
Kuma haka ne fa.
Dukkan waɗannan annabawan da Allah yake turowa maza ne kawai. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim.
Mm.
Babu wani wanda muka turo face kafin kai ya kai manzon Allah, ba mu turo kowa ba kafin kai face mazaje.
Mm.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki mazaje zalla ya turo daga cikin annabawa tun daga farkon annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Wannan yana nuna wata hikima ko fifiko kenan na maza akan mata?
Ko shakka babu akwai hikima. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki yake yi to akwai hikima a ciki. Ta iya yiwuwa mu gano wasu daga cikin hikimomin, ta iya yiwuwa ba mu gano ba. Kaɗan daga ciki shine idan ka lura a duk wanda Allah ya turo shi ya kira al'umma ko ya kira mutane zuwa ga addininsa, to mutum ne wanda zai kira mutane a bayyane, a ɓoye, da daddare, da rana.
Mu kasa ganewa. Gwagwarmaya dai.
Yauwa, wanda wannan abun bai kamaci mace ba, bai dace da mace ba.
Gaskiya ne. Mm.
Zai iya kira mutum a sirri, zai iya kira mutum, zai shiga abubuwa na wahala.
Mm, gaskiya ne.
Ka duba annabi Nuhu shekara 950 yayi yana kira. Sannan idan aka ce mace ne, ga larura na mata misali, wata ran a ce misali ta haifu.
Mm, gaskiya ne.
Shi yasa hatta ko da shugabanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Waɗanda suka ɗaura mace shugabansu, kama a ce shugaban ƙasa kaza mace ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su taɓa rabauta ba saboda irin waɗannan da makamantansu. Sannan banda haka, idan ka lura, hakan bai nuna cewa ƙasƙanci ne na mata.
Ga su mata.
A'a, kowa Allah ya tsara shi da yadda ya jikinsa da kuma irin abubuwan da zai ɗauka. Yanzu annabawan kansu mata ne suka haife su.
Wannan haka yake.
Saboda haka wannan daraja ne gare su. Sannan kuma yanzu idan ka lura, a zo a ce misali za a baka ka reni yaro na wuni ɗaya kawai, a baka renon yaro na wuni ɗaya, yaya za ka ji?
Aiki. Aiki ne ba ƙarami ba.
Ba ƙaramin aiki ba. Saboda haka kowace ko kowane halitta da Allah ya tsara shi da yadda ya dace, yana barin wannan abun to sai ka ga ya dawo wani iri.
Sai ga ya gaskiya ne.
Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mazaje zalla kawai, bai turo mata ba, da wasu hikimomi wanda ba lalle ba ne mu san su.
Na'am.
Banda haka, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗanda yake turowa daga cikin annabawan nan suna da kamala.
Na'am.
Bi ma'ana suna da cika ta wurin halitta da kuma wurin halaye na gari. Suna da kamala. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi su ainihin da cikan halitta da kyan halitta.
Da kyawun halitta.
Yanzu misali idan muna karanta tarihi, kamar yadda daga cikin tarihin da za mu zo mu karanta na annaba, kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Isra'i da Mi'raji yake cewa na gan shi haƙiƙa an bashi rabin kyau. Malamai suke cewa sau da yawa zaka ji mutane suna cewa kyan duniya an raba shi biyu aka bashi rabi.
An raba shi biyu. An ba annabi. Na.
Haka ne za a iya faɗa haka, amma abun da ya fi shine a ce Annabi Yusuf Allah ya bashi kyan rabin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, saboda Annabi Adam Allah ya halicce shi ne da hannunsa, lima khalaqtu bi yadai.
Ne ƙwarar gaske.
Saboda haka babu wani wanda ya kai shi kyau, shine yafi kowa kyau.
Gaskiya ne.
To daga kyansa kuma aka watsa a duniya gaba ɗaya.
Allah.
To saboda haka shi Annabi Yusuf Allah ya bashi rabin kyan Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Ka duba Annabi Isa a Isra'in da Mirajin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce na ga Annabi Isa farin mutum ne da aka surka shi da ja, kala mai kyau, sannan kamar mutumin da ya fito daga banɗaki, ya fito daga wanka, yauwa gashin kansa kamar irin yana ɗigar da ruwa, kuma haka yake da kyau.
Masha Allah. Tsaf tsaf tsaf. Masha Allah. Masha Allah.
Sannan shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda sahabbai suke ainihin siffanta shi, hatta hannunsa kawai in ka gaisa da shi, yadda hannayensa suke, yadda idan yake cikin mutane yana daban da sauran al'umma, shi ba bai yi tsawo ba, tsawon da ya ɓaci, sannan shi ba gajere ba ne, sannan yanayin tafiyansa da sauransu.
Allah. Masha Allah.
To Allah yana turo annabawa masu kamala. Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ga kamalansa.
Masha Allah.
Lokacin da mutanensa suka aibanta shi suke cewa yana da ƙaba ai, domin saboda yana warewa ya wanka shi kaɗai a gefe, su kuma sukan zo su haɗu su yi wanka tsirara da yawa.
Bai zuwa cikin jama'a.
Wannan kuma ya saɓa wa hankali da duk wani tunani da yake kan daidai.
Na'am.
Saboda haka, saboda Allah ya nuna musu cewa lalle shi halitta ne wanda Allah ya yi shi mai kyau da cika da kamala. Wata rana yana wanka ya ajiye kayansa akan dutse, kawai sai dutsen ya gudu da kayan, ya bi shi da gudu, yana ya bi dutsen da gudu, yana dutse kayana kayana,
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
ya fita da gudu har sai da ya je cikin ainihin mutanensa. Da ya zo suka gan shi ba shi da ƙaba kuma ba shi da cutar da suke faɗa, suka gan shi fiye da duk yadda suke zaton za su ga wani mutum mai kyau. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci annabawa da kamala na halitta, sannan kuma da kamala na halaye na gari.
Na'am.
Allah ya ba su halaye na gari da haƙuri. Yanzu ka duba Annabi Nuhu da muka faɗa.
Kafin ka je ga halayensu, ashe yanzu algafata malam, da mutum zai kwanta bacci ya mafarkin cewa ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ya gan shi wani ɗan gajere ɗan dukununu, wannan ya nuna ba annabi ya gani ba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba annabi, shaidan ne kawai ya saurara masa wani abu ya gani.
Na'am, sau shi annabi kyakkyawa ne.
Annabi kyakkyawa ne, kuma da ka gan shi ma za ka gane lalle shi ka gani. Shi yasa sau da yawa kamar yadda ya faɗa cewa shaidan baya kama da ni a mafarki, sai dai ya suranta wani ya maka ƙarin cewa annabi ne.
Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sai dai shaidan ya suranta wani ya ce ya maka ƙaryan annabi ne, amma ba yadda za a iya yi ya shiga suran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato inda ka ga shi annabin, to.
To shi ka gani.
In ka gan shi, shi ka gani.
Amma ya kasance ka gani da kamala.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ganin sa a nan duniya da kuma lahira, bi ma'ana a nan duniya a cikin mafarki, sannan kuma a lahira Allah ya sa mu gan shi kuma ya haɗa mu da shi a gidan aljanna.
Amin, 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 amin. Allah gafarta malam. To ka fara bayani game da ɗabi'unsu bayan kyawun halitta, ka ce suna da
Yau suna da kyawawan ɗabi'u, domin saboda Allah maɗaukakin sarki ya turo su don a yi koyi da su.
na'am. Eh, wannan haka yake.
To ya kamata a ce sun fi kowa kuma halaye na gari da tattara abubuwa na alheri.
Na'am.
Saboda haka kamar yadda na fara faɗa cewa Annabi Nuhu ya yi shekara 950 yana wa'azi, shekara 1050 Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To amma duk da haka waɗanda suka musulunta ba su fi mutum 100 ba, ko 100 da wani abu, ko 80 da wani abu, ko ma wasu suna cewa ƙasa da haka.
Alaikum. Subhanallah. Na'am.
To kaga wannan ba ƙaramin haƙuri ba ne. Kenan ta iya yiwuwa yi shekara 10 yana wa'azi ko mutum ɗaya bai musulunta ba,
Subhanallah, subhanallah. Kun bai fushi ya bari ba.
kuma bai yi fushi ba, bai daina ba.
Eh.
Banda shi idan ka duba sauran annabawa, misali ka zo ka duba Annabi Musa da gwagwarmayan da ya yi da Fir'auna da irin halayensa na gari da yake da shi. Lokacin da ya je shi Madiyana ya ga wasu mata a gefe ba su cakudu da maza ba wurin shayar da dabbobinsu, ya tambaye su ke cewa ai babansu tsoho ne kaza kaza, kuma ba sa so su cakuɗa da maza. Ya taimaka musu ba tare da ya san su ba. Kuma bayan ya taimaka musu sun tafi, sai ya koma yake roƙon Allah, ya koma gefe yake cewa yake roƙon Allah maɗaukakin sarki falalansa, bi ma'ana ya yi tawassuli da wannan aikin.
Gaskiya ne. Rabbi ma an'amta alayya.
Su da kansu a lokacin suka gan shi, amma ɗaya daga cikinsu ta yi sha'awan ina ma da zai dawo mijinta. Sai ta yi dabara, sai ta nuna cewa babanta ai wannan mutum mai ƙarfi ne kuma mai amana ne, me yasa ba za ka ɗauke shi aiki ba?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ka ga an ɗauke shi aiki yana kusa da gida kenan, za a san yadda za a ƙulla daga baya. Sai mahaifi kuma kawai sai ya fahimta.
Ah, to alaga ta wannan ya nuna cewa ashe ba laifi ba ne mace idan ta ga wani ustazu, malamin islamiyya ko mai khutuba ko wani mutumin kirki, babu laifi ta nuna tana son shi ko da kai tsaye ko ta dubara kenan.
Babu laifi a shari'ance duk lokacin da mace ko 'yan uwanta ko iyayenta suka ga wani mai addini, to a nuna cewa ana son ko ana fatan wannan mai addini ya aure wannan yarinya. Sannan kuma su iyaye yana da kyau suna ankara, suna lura da misali ya ta zo tana yaba halin mutum.
Masha Allah. To.
Ta iya yiwuwa musamman idan 'yan mata ne ba za su iya fitowa fili su ce suna son wani ba, amma yawa idan suka, yanzu kamar yadda wannan ta je tana gaya mahaifinta cewa baba wane fa mutumin kirki ne kuma mai ƙarfi, mun haɗu da shi wani kaza kaza, kuma alaman bako ne, ya kamata ka ɗauke shi aiki.
Masu ta ɗan dai bayanai haka.
Ka kawai tana faɗa haka kawai sai ya gane, kawai ya ce a kira shi, sai ya ce zan aurar maka da ɗaya daga bai ce ka zauna ba, amma ga aikin da nake so ka min da sauransu.
Masha Allah. To shi ne abin da 'yan zamani suke cewa ta rola.
Yawa ta ga abun ya mata, kuma sai ta bi hanyar da ya dace, kuma sai Allah ya fahimtar da mahaifi.
Eh, wato ta ga abin ya mata. Na'am. To amma algata wannan ba kaskanci ba ne da rashin kamar ragewar daraja ga mace ta nuna tana son namiji ko ta yi wani alama haka, saboda a ɗabi'ance musamman ƙasar Hausa za ka ga namiji ne ke ganin mace ce yana so, amma kuma sai gashi a gidan annabta, dama amfanin karanta tarihin annabawan kenan, gashi mun gani cewa wata ta ga Annabi Musa saboda kyawawan ɗabi'un shi har ta nuna kamar dai tana buƙatar ya aure ta. So hakan ba kaskanci ba ne kenan ga mace.
Kullum abun da yake zuwa a shari'a wanda shari'a bai munana shi ba, to bara mu ɗauke shi mummuna ba.
Na'am. Haka yake.
Haka duk abun da shari'a ya munana to shine da mu ɗauka ainihin mummuna.
Kyakkyawa. Na'am. Allah ya datar da mu. To algafata malam, ka ɗauko bayani mai kyau game da ɗabi'u na annabawa bayan kyawun halittarsu.
Amin.
To zan so in maka tambaya game da yaya ya kamata masu da'awa su kasance wajen ɗabi'unsu, saboda su ma abin koyi ne. Amma gabanin ka bani amsan wannan tambayar, za mu ɗan dakata mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan kar kowa ya nisa da akwatin talabijin ɗin shi. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo mu ɗaura daga inda malam ya tsaya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin wannan shiri namu mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke tattaunawa da bakon namu Malam Yakubu Isa, inda ya fara koro mana bayanai akan Abubuwan da annabawan Allah suka keɓanta da shi, a inda malamin ya fara kawo mana na ga cikin abubuwan da suka keɓanta da shi da kuma abin da suka siffanta da shi, sun siffanta da kyawawan halitta da kyawawan ainihin ɗabi'a. To daga nan muka ɗan dakata muka je hutun rabin lokaci. To a Malam Yakubu, kafin in maka tambayar da nake so in maka game da kyawawan ɗabi'u, akwai abin da ke so ka ɗan ƙara ne game da ɗabi'un na su annabawa da manzanni?
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Daga cikin, idan mun duba tarihin annabawa kamar yadda muka faɗi wasu daga cikinsu, yadda suke da ainihin kyawawan ɗabi'u da kuma irin haƙuri, shine irin abubuwan da ya same su na rayuwa wanda yake fito da kyawawan ɗabi'unsu kai tsaye.
Na'am.
Yanzu kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi baƙi, bai san su waye ne baƙin ba, kawai ya ɗauko saniya, kawai ya yanka ta, aka dafa, aka yi komai, aka gyara, aka ƙaddama musu, kawai sai gaba su ci ba.
Na'am. Masha Allah.
Sannan sai ya tsorita. Da ya tsorita sai daga baya sai suke ce masa ai su mala'iku ne.
Allahu Akbar.
Kaga karimci kenan. Baƙi su zo maka baka san ma su waye ba ne, amma saboda kyan hali har ka sai ko ka zo da shanu shi ma mai kyau mai maiko, a zo a yanka musu, a gyara musu, a kawo musu, ba tare da ka san su waye ba ne ma.
Bi ijlin samin. Wannan ya nuna annabawa ba su ba rowa kenan.
Ba su ba ruwa. Annabawa mutanen kirki ne, masu kamala ne a halitta da ɗabi'u da halaye.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk irin cutar da shi da kafirai suka yi,
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
wasu daga cikinsu har bayan Fathu Makka akwai waɗanda ba su musulunta ba, wasu kuma sun musulunta. Bayan ya je sun san cewa su idan su ne lokacin da suke da dama a kansa ba irin cutar da shi da su yi ba. Saboda haka suna tunanin shi ma kamar su ne a tunaninsu, in ya samu dama a kansu zai ɗauki mataki da fansa.
Zai ɗauki fansa.
Saboda haka bayan an yi Fathu Makka da suka zo suna tsoron irin me ko zai musu wani abu, kawai sai ya tafi ya ce musu su je kawai duk su ya yafe musu.
Allahu Akbar.
Shi yasa daga cikin sahabbai, daga cikin kafirai mushrikai, daga cikin kafirai mushrikai akwai waɗanda saboda cutar wanda suka yi wa addini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su ko da an gansu suna riƙe da ɗakin Kaaba. Daga cikinsu akwai Ikrima bin Abi Jahal,
Ibn Abi Jahl. Dan Abu Jahl babban kafirin nan.
ɗan Abu Jahal. Saboda haka ya gudu.
Na'am.
Bayan ya gudu sai ya je ya hau ruwa, suka shiga kwale-kwale ko jirgin ruwa. Ana cikin tafiya kawai sai iska mai ƙarfi ya ɗauro musu, yana ƙoƙarin kifar da su ya kashe su. Saboda haka daga cikin waɗanda suke tare da shi kafirai 'yan uwansa sai suke cewa akhlisu, ku yi ikhlasi, ku kaɗaita Allah, ku kira Allah shi ɗaya, ba abun da zai tseratar da ku sai dai kiran Allah shi ɗaya.
Na'am.
Da kuma suna bautata Allah, suna haɗa wani da Allah a cikin bauta, suna masa shirka, suna bautata gumaka a tudun ƙasa.
Suna mai shirka.
Amma yanzu da suka ga ba tsira a tudun ruwa sai suke cewa ba abun da zai tseratar da ku sai wannan abu. Saboda haka sai ce ba abun da zai tseratar da ni sai dai bautata Allah shi kadai, irin abun da Muhammadu yake kira kenan. Ya ce na rantse da Allah, in dai har Allah ya tseratar da ni to na ɗauki alkawari sai na koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi imani da shi, kuma na san sai na same shi mai yafiya mai karimci. Kaga shi kafiri ne
Allahu Akbar. Amma ya siffanta manzan Allah
ya siffata, kuma manzon Allah ya ba da izinin duk inda aka gan shi ko a da ɗakin Ka'aba ne a kashe shi.
a kashe shi duk da alfarmar Ka'aba.
To amma da ya iya musulunta duk da alfarman Ka'aba wanda ba a kashe mutane a wurin. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da shi maganarsa shari'a ce, ya ce ya togace waɗannan mutanen ko a wurin aka gansu a kashe su. To da ya tafi ya je ya shiga jirgi ya ga zai halaka, sai yake cewa ya ɗauki alkawarin inda har Allah ya tseratar da shi, tunda an ce ba abin da zai tseratar da shi akan ruwan nan sai Allah shi kaɗai, bautata masa shi kaɗai, to ya tabbata ba abin da zai tseratar da shi akan ƙasa ma sai bautata Allah shi kaɗai.
Na'am. Allahu Akbar.
Saboda haka ya koma kuma ya musulunta, kuma manzon Allah ya yafe masa.
Ya yafe mishi.
Saboda haka haka Allah ya yi annabawa da haƙuri. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi wani yaƙi, ya zo ya coko mai ƙwallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka bani a cikin dukiyan da ba na babanka ba ne, ba na mamarka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. To a wannan zagi ne.
Ƙwarai da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗaura ba akan Yin murmushi. Kawai sai ya murmushi, sannan kuma ya ce a ɗauka a bashi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan kuma ya yi ta bawa kafirai dukiya bayan an yaƙi an samu ganima, kawai sai ya kira wani babban kafiri, kawai sai ya bashi tumaki kamar misali 200 ko 300 ko 1000.
Na'am.
Daga cikinsu duk suka yi ta musulunta, suka je garin suke wasu suna ihu ma suna cewa manzon Allah ga can yana ba da kyautar da baya tsoron talauci.
Allahu akbar.
To kaga wannan shine ya kamata dukkan wani musulmi halayensa na gari su ja waɗanda ba musulmi ba ma.
To Allah gafarta malam, wannan bayani da kake na kyawawan ɗabi'u yana ga cikin abin da muka rasa shi a yau. So da yawa kakan ga zamantakewar mu babu daɗi wani lokaci har gurin malamai. Sai ka ga malami makarancin Alkur'ani ko kuma limamin juma'a ko mai karantar da ainihin wato al'umma, sai ga ɗabi'un shi ba su da kyau, duk da malamai ba sa rabuwa da alkhairi. Duk yanda zamani ya lalace za ka ga dai su ɗin suna da dama-dama. To wani ƙarin bayani za ka so ka yi mana a nan saboda ƙila mu ƙara koyi da su annabawan, don su annabawa abun koyi ne, su ma malamai abun koyi ne. Me yawa akwai ɗan abin da ke so ka ɗan ƙara mana?
Eh, to abun da zan ƙara shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, makarimal akhlaq.
Makarim al-akhlaq. Na'am.
Bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi kanshi an turo shi ne domin cika ainihin halaye na gari, kyawawan ɗabi'u.
Wato kyawun ɗabi'u. Na'am.
Shi yasa a wani hadisi manzo Allah ingantacce yake cewa duk mutumin da yake da halaye na gari, kana musulmi kuma halayenka na gari ne masu kyau, to Allah zai baka ladan kaman wanda yake sallan dare baya yankewa, kaman wanda yake azumin nafila baya yankewa da rana.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙari, ko dole ne ma a kanmu muna bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mu yi karatu kawai shikenan mu bar karatun ba. A'a, amfanin karatu shine aiki da shi.
Aiki da shi.
Amfanin ilimi shine ayi aiki da shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari, musamman waɗanda Allah sa ya sanar da su wani abu, su yi ƙoƙarin aikata wannan abun a aikace. Allah zai sanya wa abun da suka sani albarka, sannan zai sa musu karɓuwa, sannan kuma zai sa su ba da sura da hoto na musulunci ga waɗanda ba musulmai ba, su gane cewa lallai wannan addini shine na gaskiya, domin su zo su shige shi su karɓe shi.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna nan ne a cikin ɗabi'u da siffofi na annabawa, abubuwan da suka keɓanta da shi. Ban sani ba akwai abin za a ƙara ko kuma je tambaya ta gaba.
Daga cikin abun da annabawa suka keɓanta da shi har ila yau, duk lokacin da Allah musu rasuwa, to dukiyansu ‘ya'yansu ba sa gadon wannan dukiyan, suna barwa al'umma ce. Dukiyansu da suka bari sadaka ne, domin su an turo su ne wa al'umma.
Na'am.
Saboda haka duk annabi, duk da cewa dukkan annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tura su ne kowane annabi, kamar yadda mai yiwuwa magana za ta kai mu zuwa gaba ga wannan magana, amma kowane annabi an tura shi ga wasu al'umma ne na musamman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai an turo shi zuwa ga al'umman duniya gaba ɗaya. Saboda haka dukkan wani annabi idan ya rasu, to dukiyan da ya bari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ingantaccen hadisi, mu taron annabawa dukiyan da muka bari sadaka ne, ba sa gadar da wannan dukiya, suna gadar da ilimi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Abu Huraira ya kasance yana shiga kasuwa ya yi yekuwan cewa ku zo ku karɓi gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta karantar da su karatun addinin musulunci da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin bari na ainihin sunna da shari'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Sunna. Na'am.
To daga cikin abin da suka keɓanta da shi akwai wannan, ba sa ainihin gadar da dukiyansu.
Ha, to algawata wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ya bar wasu daga cikin yara, akwai na ya'ya kamar na Fatima. Wannan yana nuna cewa shi daman Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin ya rasu ya bayyana cewa idan ya mutu dukiyarsa ba gado ba ne, na al'umma musulmi ne.
Ingantaccen hadisi ya zo a aya cewa yusikumullahu fi auladikum, wannan ayan ta haɗa 'ya'yan annaba da waɗanda ba annaba ba.
Na'am.
To sai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo sai togace 'ya'yan annaba da manzanni. A wancan ayan Allah madaukakin sarki ya umurni da cewa Allah madaukakin sarki yana muku wasiya dangane da 'ya'yanku, ku ba su kaza, ku ba su kaza, aka raba gado.
Na'am.
A wannan ayan da ayan da take gabanta da kuma ayan da take ƙarshen sura na cikin suratul Nisa'i.
Na'am.
Saboda haka A nan wurin 'ya'yan annabawa ma suna ciki. To amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya togace su da hadisi. Saboda haka bayan rasuwansa babu yadda za a yi Fatima Isa ta gaje shi, domin saboda shi da kansa ya ce mu taron annabawa mutane ne wanda idan muka bar dukiyar mu to mun bar shi ne sadaka wa al'umma.
Shi da kanshi ya faɗa. Na'am.
Saboda haka idan sun rasu dukiyarsu baitul mal ake kaiwa, na dukkan al'umma ne, 'ya'yansu ba sa gadan komai a wurinsu.
To algabata malam, kaman yanzu idan Allah maɗaukin sarki ya sa wani yana da dukiya a cikinmu, shin kamata ya ɗauki irin wannan tsarin ya ce shi ma in ya mutu kar a bar ma 'ya'yan shi komai, ya bar dukiyar ga masallatai da makarantu da hanyoyi, ko kamata ya bar musu wani abu, ko ya abu ya kamata mutum ya yi da dukiyar shi?
Wani daga cikin sahabbai ya so ya yi haka, in ba na manta ba Abdurrahman bin Auf ko kuma wani daga cikinsu ya so ya sadakar da dukiyansa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Daga ƙarshe ya koma rabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa nan ma kada yayi. Sannan sai yake cewa to ɗaya kashi uku na cikin dukiyansa. Sai manzo Allah yake cewa as-sulusu as-sulusu kasir.
Na'am.
Ɗaya cikin kashi uku, ɗaya cikin kashi uku yana da yawa. To amma bai hana shi ba, sai ya ainihin bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda kada ka bar ƴaƴanka kuma su koma suna bara a wurin mutane. Saboda haka babu laifi idan akwai waɗanda suke ƙarƙashinka ko waɗanda kuka nemi dukiya tare da su, wanda suka sha wahala tare da kai, ko kuma wanda kake ganin mai yawa idan ka rasu suna kusa da kai kuma suna da buƙata, amma mai yawa in ka rasu bara a taimaka musu ba, ka ba da wani wasiya a cikin dukiyanka ka ce wane a ɗauki nauyin makarantansa, wane a masa aure, ko wane a saya masa gida, ko wane a masa kaza. Yana da kyau ka yi wasiyan wannan abun. To amma ba a so ya wuce ɗaya cikin kashi uku na cikin dukiyanka.
Na dukiyar.
Wannan da ainihin wasiyan da za ka yi, da kuma sai gado kuma nan kuma koda ta cinye dukiya gaba ɗaya, wannan haƙƙin wasu ne.
Na'am. Allah ya dace da mu.
Ai bashi nake nufi, sai bashi ko da ta cinye dukiyan gaba ɗaya, wannan haƙƙin wasu ne.
Oh, na'am. Allah ya dace da mu. Na'am. Akwai ƙari game da abin da ya shafi
Banda wannan kuma sai addu'a. Annabawa Allah maɗaukakin sarki ya keɓantar da su, akwai wani addu'a na musamman da ya ba wa kowane annabi wanda yana roƙon Allah, Allah zai ainihin karɓi wannan addu'an. Bi ma'ana suna da wata addu'a na yankan wuƙa.
kamar yankan wuƙa. Na'am.
Yawa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda son al'ummarsa da yake ya ce na bar wannan addu'an na sai ranar tashin alkiyama, saboda son mu da yake.
Allahu akbar.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake cewa ni da al'ummata kamar mutum ne ya fura wuta a cikin jeji, sai ƙwari da fari da sauran suna ta zuwa su faɗa cikin wannan wutan, ni kuma ina ƙoƙari in ture wancan, in ja wancan, in hankaɗe wancan. Haka manzo Allah yake jan kwalan mu, yake hana mu kada mu aikata wani abu da za mu je mu faɗa wuta ranar tashin alƙiyama. Amma duk da haka wani sai ya lele shi ya faɗa.
Ƙwaron gaske. Allah ka tsare mu.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu, shi yasa kafin ya rasu yana cewa al'ummata a abu kaza, a abu kaza, a abu kaza, a abu kaza. Damuwarsa dai shine mu gudu tare sannan kuma mu ainihin tsira tare.
Na'am. Allah ya dace da mu.
Sannan banda wannan har ila yau annaba yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya keɓantar da su, shine zaɓen su da ya zaɓe su saɓanin sauran mutane. Kamar yadda mun faɗi wannan abu a baya, idan muka karanta Alƙur'ani misali za mu gani inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin da sauransu. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi annabawa zaɓe na musamman akan sauran al'umma.
Na'am.
Sannan banda wannan har ila yau yana ɗaya daga cikin abubuwan da annabawa suka keɓanta da shi shine ranar tashin alƙiyama kowanne yana da tafki. Tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alkausar, wanda idan ka sha ruwan mutum ainihin bai zai sake jin ainihin ishi ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah ya azurta mu da shan wannan ruwa na alkawthara.
Yawa, amin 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 amin. Saboda haka duk mutumin da ya bi manzon Allah sawu da kafa to zai same shi a wurin wannan tafkin, sannan zai sha wannan ruwan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin waɗanda za su sha wannan ruwan, ya ba mu ikon bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sawu da kafa har lokacin da za mu ainihin bar duniyar nan.
Na'am.
Amma duk mutumin da yake ikirarin cewa shi musulmi ne kuma ya canja addini, ya ɓata abubuwan addini, ya sassako bidiyoyi, ya ƙirƙiro abubuwan da annabi bai yi umarni da su ba, Allah bai yi umarni da su ba, to kada ya zaci cewa idan ya mutu fa zai je ya sha ruwan Alkausar.
Ba zai sha ba.
Bare sha ruwan Alkausar.
Ko da musulmi ne a nan duniya.
Ko da musulmi ne a nan duniya.
Subhanallah, subhanallah.
Sai dai in Allah ya yafe masa ainihin abubuwan da ya aikata ko ya kirkira a nan, ko Allah ya shirye shi ya tuba daga nan duniya kafin ya mutu.
Na'am.
Domin saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah maɗaukakin sarki bai gafartawa dukkan wani wanda ya mutu yana shirka, bai zai taɓa gafarta masa ba, ba yadda za a iya shiga aljanna.
Na'am.
Amma ko da shirka ne, in a nan duniya ne mutum kafin ya mutu ya tuba wa Allah, ya koma kan hanya ta tauhidi ta kaɗaita Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai ainihin yafe masa. Wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Allah maɗaukakin sarki yana gafarta kuma bayan shirka ga wanda ya so, ko da bayan mutuwa ne. Idan Allah ya taimaki mutum, in dai ba shirka ba ne yake, ya tuba daga duniya, alhamdulillah.
Na'am.
In bai tuba ma, in Allah ya ga dama a lahira, in dai ba shirka ba ne, Allah zai, in ya ga dama zai iya ainihin yafe masa ya sa shi aljanna. In bai so ba kuma zai azabtar da shi daidai gwargwadon azaban da ya cancance shi, sannan sai ya sa shi ainihin aljanna.
Na'am.
Saboda haka shi yasa ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a zo ana hana wasu shan ainihin tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa al'umma na ne, al'umma na ne. Sai a ce ya rasulullah, ai sun canja addini, sun kirkiri abubuwa, sun abun nan. Saboda haka a kiyayi kirkire kirkire da ƙari akan addini.
Subhanallah. Allahu akbar. Allah ya tsare mu. Wato wannan ya nuna cewa idan mutum yana yin bid'a, yana kirkiro abubuwan da bai da asali a addinin musulunci, to ana ji mishi tsoro idan kiyama ta tsayu, in ya zo shan ruwan alkausar ya zama mala'iku sun hana shi ya sha.
Shi yasa malamai ma suke cewa mai aikata sabo shi ya fi ma mai aikata bidiya, don duk wanda ya ake aikata sabo ko laifi ya san cewa laifi yake yi, so koyaushe yana fatan ya tuba.
Na'am. Eh, haka yake.
Amma mai aikata bidi'a shi galiban lada ma yake so, gashi ya kirkiro abu addini, sannan kuma yana so Allah ya bashi lada ne. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wanda ingantattun hadisai ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito su.
Forward. Na'am.
Saboda haka duk lokacin da ka kirkiri wani abu kuma ka danganta shi da addini, kana buƙatar ka samu wani sakamako a wurin Allah, to ka sani fa ba za ka taɓa samun wannan sakamakon ba. Sannan in Allah bai yafe wa mutum ba, to zai azabtar da shi.
Allah ya tsare mu.
Amin. Sannan banda wannan, har ila yau salati, duk da cewa salati akan iya yi wa wasu wanda ba annabawa, amma abin da ya fi shine a takaita a kan su ɗin.
Na'am. Na'am.
Kamar misali da aka ce Annabi Nuhu, a ce alaihi salam.
Na'am.
Yawa, Annabi Ibrahim alaihi salam, annabi wani alaihi salam. Amma idan aka ce misali Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, su ɗin ma za ka iya ce musu alaihi salatu wassalam, amma abin da ya fi shine ka ce musu alaihi salam, manzo Allah ka ce masa alaihi salatu wassalam, domin saboda Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
Allah ya umurci da cewa a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam. Amma sauran annabawa, Allah madaukakin sarki kamar yadda zuwa alqur'ani zaka ji ya ce salamun ala wani, salamun ala wani. To mu ma da idan muka ɗabbaka wannan abun, to da yafi shi yafi.
Na'am.
Amma don in aka kira sunan wani annabi muka ce alaihi salatu wassalam ma, shi ma yayi.
To aka ce mai sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ko da wasu ma ka gaya wanda ba annabawa ba, ba laifi, amma dai a takaita akan annabawan shi yafi, domin saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce Allahumma salli ala ali
Ali Abu Aufa.
Abi Aufa. To kaga yayi wa wasu salati, sannan Allah ya ce wa salli alaihim inna sakanun lahu.
Inna salataka sakanun lahum.
Yawa, to saboda haka za a iya yi wa wani salati wanda ba annabi ba, amma abin da ya fi soyuwa da kyau shine a takaita akan ainihin su annabawa.
To alaga wata malam, wannan gaba da ka zo gaba ce mai muhimmanci ta salati ga annabawa, musamman ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alaga wata malam, salatin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani salati wanda yake ingantacce, ko duk abin da na ga dama na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga dama in yi, in kirkiro nawa ko kuma wani ya kirkiro in bi, ko akwai na Annabi wanda shine yafi dacewa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan Allah ya sauko masa da wannan ayan, da ya karanta wa sahabbai ita, sahabbai ba su kama kawai suka kirkiro wani salati suna yi ba.
Na'am.
Sun je sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, mun san yadda misali muke sallama akan ka, ko mu ce assalamu alaikum ko wani abu nan, to salati fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da su wanda ake ce mata salat Ibrahimiyya.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, sannan kuma idan misali ko karatu kake yi ko a hadisi haka, idan salatin annabi ya maimaitu maka da yawa, zaka iya cewa sallallahu alaihi wasallam ko Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Duk wannan an same shi daga magabata.
Na'am.
To wannan shine abun da shari'a ya karantar. Amma a kirkiro wani abu na salati a yi shi wanda Allah bai faɗa ba, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu ba, ba mu same shi a wurin magabata ba wanda manzon Allah ya yarda da su kamar Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Usman da Aliyu da sauran sahabbai.
Da kawai.
Wani daga baya can ya kirkiro wani abu ya yi shi wanda kafin zuwansa ba wanda ya yi wannan abu. Kaga waɗanda suka wuce kafin shi daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yana nuna annabi bai isar da sako ba kenan. Sannan kuma waɗanda suka mutu kenan duk abin da suka yi ba daidai ba ne, su ne nasu daidai.
Subhanallah. Shi ma ba daidai ba ne.
Saboda haka yana da hatsari sosai a ƙirƙiro wani abu wanda Allah maɗaukakin sarki bai karantar da shi ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ainihin karantar da shi ba, ba a same shi a karantarwa na magabata ba.
Na'am. To Allah gafarta malam, wannan salatin shin akwai wasu ranaku ko lokuta ko gurare da ake so a yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa ba haka al'amarin yake ba?
Kamar misali a musulunci akwai ambaton Allah ko kuma kamar su salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Akwai wanda ake yin shi sakekke, akwai kuma wanda ake cewa ƙayyadadde. Yanzu kamar misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa duk wanda aka yi kiran sallah, bayan kiran sallah ya bi mai kiran sallah, duk abin da mai kiran sallah yake faɗa ya faɗa. Sai dai in an zo hayya ala sala hayya ala fala zai ce la haula la quwwata illa billah.
Na'am.
To idan aka gama kiran sallah yayi ainihin raditu billahi rabban wa bil Islami dinan, yawa yayi azkar din da ake yin nan, sannan yayi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zikirorin nan da ake yi bayan
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ceto na ya halatta wa wannan, yana ɗaya daga cikin wanda zan ceta ranar tashin alkiyama.
To bayan wato yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Allahumma rabba hazihi da'wati tamma kenan.
Sannan ya roƙa masa, yawa
Na'am.
ya roƙa masa, bi ma'ana ya roƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maqamin mahmuda. Don akwai wani matsayi ne da za a ba wani bawa ranar tashin alkiyama, ko mutum ɗaya za a ba wa manzo Allah ya ce yana fata ya zama shine. To ana so ka roƙa manzo Allah bayan kiran sallah. Kaga wannan ba abun da zaka ƙara sai abun da aka gaya ma.
Na'am.
Sannan haka misali bayan sallah akwai irin azkar ɗin da shari'a ta ce ga irin abun da zaka yi.
Gaskiya ne.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa salati ɗaya to Allah zai masa 10, duk wanda ya masa 10 kuma Allah zai masa 100, duk wanda ya masa 100 Allah zai masa 1000.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana idan kai wa annabi ɗaya Allah zai maka 10, Allah da kansa zai ma salati.
10. Allahu akbar.
Sannan kuma idan ka yi wa annabi 10 Allah da kansa zai maka 100. Haka in ka yi wa annabi 100 Allah zai maka 1000. Idan ka masa 1000 sakamakon ka shine aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita min salati ranar juma'a. To saboda haka duk dai akwai karantarwa yadda musulunci ya tsara komai, ba abun da zaka zo da shi ka ƙara don kai kana ganin kensa ko kuma ya kamata a yi shi.
Na'am.
Yanzu ba za ka zo ka ce za ka yi sallan azahar raka'a 6 ba ko 10,
Duk da gashi kamar ka ƙara ne,
duk da gashi kaman kana ga ka ƙara ne, yawa kana ga kaman ko ka yi ƙoƙari, to wannan ƙari ne akan addini.
ka yi ƙoƙari.
A abun da aka ce ma ka yi a sake to sai ka yi iyayenka.
Na'am.
Kamar istighfari manzon Allah yana yi a rana sau 70 sau 100. Kaga idan kana so zaka iya yi, ba a takaita ma iya yadda zaka yi ba sai ka yi. Amma a bayan sallah ga yadda zaka yi, da safe ga yadda zaka yi, da yamma ga yadda zaka yi. To haka idan zaka kwanta, haka idan ka tashi, haka in zaka fita daga gida, zaka shiga daga gida, shiga ban ɗaki fita, shiga masallaci fita, shiga kasuwa, shiga mota, addu'an tafiya da sauransu.
Na'am.
Komai musulunci ya karantar da shi.
Na'am. Allah ya datar da mu. To Allah gafarta malam, ana nuna min lokaci yayi, amma gabanin mu rufe zan so in maka wata ƴar tambaya gajera game da abin da ya shafi 'yan boko ko kuma ɗalibai. So da yawa aka ga mutum ya zo yana rubuta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ya ce qala Rasulullah, madadin ya rubuta sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta sadun. Idan kuma da boko ne inda sunan Prophet Muhammad sai ya sa SAW. To me duk wannan shi ma salati ne ko ya kamata mutum ya kasance?
Gaskiya malaman hadisi suna hani akan wannan abun domin saboda ka kawo wani abu ne wanda ba shi da ma'ana, don gajarcewa Ainihin salati wa manzo Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi da kansa yake cewa wanda ya ji an yi salati na ma bai karisa ba, to yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa ruwa. To saboda haka abin da ake so shine ka rubuta shi gaba ɗaya har zuwa ƙarshe domin ka samu wannan ladan.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, bayani ya kai bayani, mun koro abubuwa da dama, kuma malam mai nuna lokaci yana nuna mun alamar lokacin da aka ba mu a wannan shiri mun ci rabonmu. Ina ganin za mu takaita a nan, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da rayuwa a darasinmu na gaba za ku ji mu da wasu shirye-shirye na musamman a cikin wannan shiri namu mai take Daga Hasken Annabta. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda muke godiya ga bakonmu Malam Yakubu Isa, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallahu khairan. Allah ya taimake. Jazakallahu khairan.
Yan uwa, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ والنيل في طلب